Nan sai ka rubuta lambar layinka wanda aka dakatar da ita, misali kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta shi kenan, sai ka danna alamar next, za su nuna maka wannan problem ɗin, kun gane shi. To sai ka ɗauki hoton gurin kafin ka wuce.
Ina mai uwana maza da mata, barka da warhaka, barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Asak Tech TV. To kamar dai da muka saba, insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda mutum zai gyara wannan matsalar ta WhatsApp, ma'ana idan an dakatar da lambar wayarsa cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
To kamar da muke bayani, insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku gyara lambar wayarku ta WhatsApp idan an dakatar da ita. To abu na farko da zan ce shine kai tsaye za ka zo ka shiga cikin WhatsApp kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga, za ka ga wani guri inda aka rubuta Libya. Idan ka ga ƙasar da kake ne sai ka bar shi, in kuma ba ƙasar da kake ba ne sai ka canza. To nan sai ka rubuta lambar layinka wanda aka dakatar da ita, misali kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta shi kenan, sai ka danna alamar next, za su nuna maka wannan problem ɗin, kun gane shi. To sai ka ɗauki hoton gurin kafin ka wuce. Kamar da kuke gani, bayan ka ɗauki hoton gurin shi kenan, sai ka danna wannan gurin inda aka rubuta support. Bayan ka wuce, kamar da kuke gani, za ku ga wannan gurin. To nan za ka ɗan yi takaitaccen bayani ne akan matsalar da take damun layinka. To ka ga kai an yi dakatar da shi ne baya yin WhatsApp. To a nan za ka tsara turanci mai kyau, ma'ana message ka tura ma kamfanin WhatsApp cewa an dakatar da lambar ka, su taimaka su gyara ma. To a nan za ka tsara turanci irin mai kyau haka ko Faransi, in kuma baka iya ba sai ku sanya yanda za mu rubuta yanzu kamar da kuke gani. Kai tsaye bayan ka sanya, sai ka sanya lambar layinka wanda aka yi banning ɗinsa, ma'ana wanda aka dakatar da ita ɗin. Kamar da kuke gani, bayan na sanya lambar wannan layin, to sai ka zo wannan gurin, kun gane shi, to sai ka danna shi. Bayan ka danna zai kawo ka nan, sai ka shiga cikin gallery na wayarka, ma'ana inda fotunan ka suke, sai ka ɗauko wancan foton wanda ka ɗauka da farko. Kamar da kuke gani, bayan na sa ɗaya nan, shi ma nan sai in shiga. Shi ma nan sai in shiga sai in sake ɗaukowa. Shi ma nan sai in shiga sai in sake ɗaukowa. Kamar da kuke gani, bayan na ɗauko za ku ga waɗannan wurare guda uku na sanya foton wancan wanda na ɗauka. To kamar da kuke gani, bayan ka tsara message a nan sama, nan kuma ka sa foton wancan da ka ɗora, shi kenan sai ka danna alamar next. Bayan ka danna, kamar da kuke gani, zai kawo ka nan, sai ka danna wannan na ƙasa. Bayan ka danna, kamar da kuke gani, shi kenan zai kawo ka nan. To nan idan kuka duba sama za ku ga email ɗina ne. Na nan ƙasa kuma email ne na kamfanin WhatsApp. To yana da kyau mutum ya tabbatar da cewa wayar shi tana ɗauke da email. To bayan dai misali ka tsara komai yanda yake, sai ka danna wannan gurin. Bayan ka danna, kamar kuke gani, shi kenan. A yanzu maganar da nake muku, tuni yanzu na riga na tura ma kamfanin WhatsApp saƙon cewa sun dakatar mun da lamba. To idan mutum ya sa cikin 'yan awanni, 'yan mintuna ana gyara mashi. Amma idan kamar irin matsalar babba ce, to gaskiya wasu akan ɗauki kwana ɗaya haka zuwa 2. Amma in dai haka matsalar ba wani sosai ba ne, to insha Allahu kusan in ce kawai 'yan mintuna kaɗan idan ka leƙa za ka ga cewa WhatsApp ɗinka ya dawo aiki normal ba tare da wani problem ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya ko neman ƙarin haske, ku bayyana ra'ayinku a comment. Mun gode.